Sagiru kusan shine shugaban ƙungiyar da muke ciki da Mustapha gabaki ɗaya. Na harkar siyasa da addini da muke shiga 44 local government yana wa'azi. Da shi ne aka zo yin ta'aziyya. Insha Allah.
Malam Kabiru Bello Ɗandago.
Shi ne babban ɗansa.
Wannan ne babban ɗansa?
Shi ne babban ɗansa. Shi ne babban ɗansa.
Su yaran su tara ne rasu?
Ya bi mata biyu da yara tara da ƙanne guda takwas da mahaifi. Da mahaifiyar tasa kwananta 37 da rasuwa.
Allah kai rahama gare shi. Ya sa da aljanna makomarsa. Ina ganin ma iya yin tawassuli da salatu Annabi Musa da ko.
Wadan cewa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma ajib. Allahumma ajib.
Lokaci.
Duk abin da ya zo daga Allah. Mu ma da muka ya zama mana jini da tsoka a cikin al'amuran.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya rahama gare shi.
Baya sanya a cikin al'amarin ko kaɗan.
Gaskiya ne.
Saboda Allah godiya ga wannan irin shaidar da ya samu. Wacce take izina da yardar Allah yana cikin kansa.
Insha Allah.
Mu'amala ta ta ƙarshe da shi. ‘Yan uwa daga Gaya sun nemi taimakon a gyara musu borehole. Sai suka zo suna irin wannan Na ba shi adadin abin da ake buƙata, ya je gida ya ɗauki direban masu ranar Litinin aka je aka aiwatar da wannan aiki. Suka samu ruwa, jama'a suka yi ta addu'o'i, suka yi ta addu'o'i. Ni ina Abuja. Ya aika mun da hotuna da bayanai da kalmarsa ta baki, voice note.
Na'am.
Shi ne abin da yake wayata na ƙarshe da shi.
Allahu akbar.
Muka rabu kuma zan ba shi wani saƙon. Zai kai Kibiya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ka yafe masa, Allah ka sa ya rahama. Allah ka sa ya samu shahada.
A nan Sabilur Rashad kuma akwai ‘yan uwa da ake kawo karatu. Su ma ana musu hidima, duk mun yi magana. Na kai ya kai. Allah ya ɗauki imanin.
Ajiz. Ina cikin hidima a Abuja aka ce sun yi hatsari. Sai aka saka yamu, aka ce a ba da mota za a je. Wanda suka je ba wanda ya min waya ya gaya mun. Sai wanda ya ɗauka na sani shi ne ya fara isar mun da bayani. Allah ya yafe mana. Amma sai na ji kamar ba haka abin yake. Litinin da Laraba. Ba su daga komai ba. Ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yafe mana baki. Insha Allahu Rabbi, dama ya riga ya haɗa mu. Shi ne mutum na farko da ya fara sa ni wakilcin auren 'ya. Za a yi auren ƙanwarsa, ya roƙi mahaifinsa yana son ya zama ni zan ba da. Ba mu da wani mizani na ƙauna, ba mu da wani mizani na aminci, ba mu da wani mizani na kyautatawa. Allah kawai shi yake da shi. Allah kaɗai ya san abin da yake zuciyar bawa. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Subhanahu wa ta'ala, Baba sai a yi godiya bisa abin da Allah ya bayyana a baka daga cikin zuri'a wanda ya sami irin wannan shaida. Muna fatan Allah ya sa ya dace da shahada.
Amin.
Kuma Allah ya wa zuri'a albarka.
Amin.
Allah Ubangiji ba ku haƙuri. Allah ba ku haƙuri.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Insha Allah addu'o'in da ake Allah zai tallafi bayansa.
Da yardar Allah.
Allah zai riƙe masa bayansa.
Insha Allah.
Yadda ya kula da 'ya'yan wasu, Allah zai kula da nasa.
Da yardar Allah.
Yadda ya taimaki al'umma daban-daban, Allah zai taimake shi.
Insha Allah.
Zai taimaki iyayensa, zai taimaki iyalinsa.
Iznillah. Insha Allah.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafe mu wajen ba da gudunmawa tallafa bayansa. Bi iznillahi ta'ala. Akramakallah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan Malam Mustapha. Kuma abin da Honorable yake faɗa, duk mai hankali da tunani, to ya kamata yi fata na Allah ya azurta shi da irin wannan shaida da Allah ya ba wannan bawan Allah. Malam Mustapha mutum ne na gaske, a iya fahimtar mutum ne na gaske tsakaninsa da Allah.
Insha Allah.
Da abin da zai yi yakan tsaya iya bakin ƙoƙarinsa. Mutum ne mai amana, mai tausayi, mai kuma taimakawa bayin Allah gwargwadon ikonsa. Kuma mutum ne mai aiki iya iyawarsa wajen wato Allah ya yi wa al'umma damuwa.
Gaskiya ne.
Da kuma gaba ɗaya kulliyar rayuwarsa ta tafi akan hidimta addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Ba abin da yake alfahari da shi ya kuma gamsu ya zama jininsa da tsokarsa face gwagwarmayar yaɗa addinin musulunci. Saboda haka wannan al'amari ne babba, kuma sai mai masa wato murna akan wannan niyya da irin wannan aiki. Rayuwa kuma haka take, tana da ƙa'ida. Eh, ba wanda zai wuce lokacinsa, ba mai wuce ƙa'idarsa. To babban fata shine Allah ya mutum muwafaka ya yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan shaida da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya samu, wato wani abu ne wanda mu tsakaninmu da Allah to mu ne masa kyakkyawan zaton muwafaka, kuma har muna fatan Allah ya azurta mu da irin wannan.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune da kansa, aka zo wucewa da gawar mamaci, jama'a suna ta tir da Allah wani da zantuka, ya ce wajabat. Aka zo da wacce ake mata yabo cewa an yi asara, ana ta faɗin alkhairi, Annabi sallama ya ce wajabat. Saboda wannan shaida da sahabbai suka yi masa shaida ce tun daga saba'a samawati, shaida ce ta mala'iku. Saboda haka ba mu da muka san Malam Mustapha muke mu'amala ba, waɗanda suka san mu da shi a iya haɗuwar da muka yi da wasu rana ɗaya, to wallahi babu wanda mutuwar Malam Mustapha ba ta kiɗa maki ba.
Kowa gaskiya ne.
Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aljanna ce makomarsa. Muna roƙon Allah don girman zatin ka ka sanya wa iyayensa haƙuri da iyalinsa da juriya.
Amin. Amin.
Kuma Allah dan kyawu ayyukan da wannan bawan Allah yi, to muna roƙon Allah kada ka tozarta bayansa. Allah kada ka tozarta bayansa. Allah ya kula da mahaifinsa da iyalinsa baki ɗaya.
Amin.
Kuma honorable, dole mu ba ku haƙuri domin mun ga yadda ake, mun ga yadda ake. Akwai lafuzan da mu ne kurin muka sani dangane da Malam Mustapha, irin yadda yake kaddara kuma yadda abubuwa suke.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To duka sai mu yi haƙuri, muna fatan Allah ya mana afuwa, Allah ya gafarta masa.
Kafin a yi addu'a, Malam Mustapha Allah mashi ta baiwa, kusan mu da muka taso tare unguwa ɗaya muke ta komai tare da shi daga taso zuwa yanzu, cikin ba wanda zai iya cewa ya san ɓacin ransa ko a ce ya ga canji, ya san me za a yi masa ransa ya ɓaci. Babu. Duk abin da aka wasu ba ɓacin rai ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma babu dare babu rana a gurin shi wajen yin aikin al'umma. Ko ƙarfe 2n dare aka mashi waya, To zai fito ya tafi sabgar.
Zai fito. Gaskiya ne.
Insha Allah ba shi da wata matsala ta gazawa ko ka ba shi wani saƙo ya isa a ce wani saƙon bai je ba da zai da gurin Malam Mustapha ba. Ranar Talata ya shigo, muna tare da shi tun ƙarfe 10 na safe shigo wani, muna tare da shi aka sha ruwa. Ranar Talata muna ta maganganu da shi sosai, maganganu da mu taɓa yi da shi ba ma. Ranar Talata ne Mun maganganu sosai har aka sha ruwa da shi.
Ban kwana.
Muke cewa za mu haɗu ranar Asabar. Akwai magana da muka yi da shi cewa akwai baiwa Allah marainiya za a yi wa aure. Ya ce yana so ya za a yi mata kayan ɗaki. Na ce to ranar Asabar in ya dawo za mu haɗu a san yadda za a yi. Dawo da bai ba kenan. Allah ya kaddara, Allah ya karɓe shi. Haka sai dai mu fatan kawai mun samu gibi mai yawan gaske da ba za mu iya. Allah ya gafarta masa.
Kan kallahu kan mu yi addu'a dai, afwan. Kowa zai alfahari da abin da zan faɗa yanzu cikin ƙudurar Allah da yardarsa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ba'athuna alama matu. Duk ɗan adam za a tashe shi akan abin da ya rasu. Wani la'alla a wani abin ya rasu wanda yake ba shi da kyau, to shi za a kallafa maka. Amma Malam Mustapha, saboda natuwarsa da Allah da natuwarsa da kyautatawa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai gashi akan tafarkin da ya rasu akan wani gwadabe ne na ɗabbaka kalimatu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ni wannan da na ji an ce ga daga inda yake, wallahi sai na farin ciki 100%, saboda na san Allah baya saɓanin abin da ya ce zai wa bawa. In dai ya faɗa, magana ta ƙare. Zai tashi ma Mustapha da yardar Allah a cikin waɗanda suke ɗabbaka kalimatu la ilaha illallah. Allah ya masa afuwa, Allah ya masa rangwami, Allah ya masa rahama, Allah ya kyauta bayansa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Kan kala ya addu'a.
Manzon Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa da
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna tawassuli da kan Allah ya
Amin.
Sa ya masa ya masa ya gafarta masa baki ɗaya.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Allahumma salli ala sayyidina.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, ga bawanka Ubangiji ka kare cin gaba rayuwarsa.
Amin. Amin.
Ya san mutuwa gare shi ya Allah.
Amin.
Mutuwa gare shi ya Allah. Allah ka yafe masa.
Amin.
Allah ka yafe masa.
Amin.
Allah ka yi afuwa gare shi. Allah ka ji kansa, ka tausaya masa.
Amin.
Ka haske kabarinsa ya Allah.
Amin.
Da dukkan mutum da ya Kuma daɗin kafa tausayin da ita Allah ka yaye dukkan damuwa da
Amin. Amin.
Da ayatul kursi dukkan azabar kabari da kabari.
Amin.
Musibar kabari Allah ka yaye wannan wahala.
Amin. Bismillahir rahmanir rahim.
Qul huwallahu da ƴaƴansa da bari zuriyarsa gaba ɗaya Allah ba mu rashin da kai mana. Allah ka musu albarka. Allah ka raya su akan sunnar Manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Amin.
Qul huwallahu ga iyayen da ya bari Allah ka ba su rashin da kai mana.
Amin. Amin.
Kyakkyawan ƙarshe mu
Amin ya rabbal alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Amin malam.
Albarkacin wannan haɗuwa sauran yan uwa wanda ka saka su Allah ka rahama gare su.
Amin.
Ka ji kansu.
Amin.
Allah ka tausaya musu.
Amin.
Ka musu shahada ya Allah.
Amin.
Ya yi musu dukkan zunubansu ya Allah. Ka bari musu kyawawa ya rabbal alamin. Allah ka sa zama shahada gare ka ya Allah. Ka musu abuwa ga ɗayansu ya Allah. Allah ka yafi dukkan damuwa lahira da kabari ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفرهم وارحمهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na?
Eh, zai ce Shu'aibu, jiya ta shi kanan naka da Allah ya sauke duk kira wasu. Tattaro su ka zo da su.
الله.
Suna can.